Aha Edutainment.
Aha Edutainment.
Gabatar muku da.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, alhamdulillah, ina mana fatan alkhairi da kuma godiya ga Allah da ya ƙara sada mu da 'yan uwa a wannan rana domin ci gaba da ba da gudunmawa game da cututtuka wanda suke addabar 'ya'ya maza da kuma 'ya'ya mata a wannan lokaci. To, alhamdulillahi, a wancan lokacin mun ba da fatawoyi guda biyu, mun yi program akan cutar da take kama gaban ɗa namiji, wato balanitis, iltihabul qadibun, da kuma abin da ya shafi ɓangaren orchitis, wato iltihabul khasiya, wato matsalar take kassara gaban ɗa namiji tare da fitowar ciwo na kansa ko ciwon daji, da kuma ɓangaren fitowar ƙari na ɓangaren synovial tumor, wanda kuma hakan idan ya ƙarfi yana kaiwa ga mutum ya rasa ƙwayayen halittarsa, saboda dama Ubangiji ya wakilta 'ya'yan maraina ne gurin su ringa samar da ruwan niƙufa, wato sperm, da kuma ɓangaren spermatozoa, da kuma ɓangaren chromosome, wato ƙwayan halitta, da kuma ɓangaren ƙwayayen jinsi wanda ake ɗaukar kamanni na ɓangaren mahaifi ko kuma ɓangaren mahaifiya. To, a zahirin gaskiya, matsalolin da mutane suke fama da su a wannan lokaci ba sa wuce wanda muke yawan magana a kansu, na ɓangaren ita wannan matsalar rashin sha'awa a kankin kanta, da ɓangaren sexual desire, da ɓangaren low of manpower, ƙarancin ƙarfi, da kuma low of sperm count, ƙarancin ruwan maniyyi, da kuma abin da ya shafi ɓangaren penile shrinkage, wato ɓangaren ƙanƙancewar gaba, da kuma abin da ya shafi ɓangaren watery sperm, wato tsinkewar ruwan maniyyi. To, wayannan matsaloli sun riga sun zama ruwan dare a cikin al'umma, wanda kuma mu sani cewa wannan cututtuka suna ɗaya daga cikin musabbabin da suke hana namiji gamsuwa a kankin kansa, kuma balle ya gamsar da iyalinsa. To, wanda kuma idan ya kasance aka ci gaba da tafiya, wayannan matsaloli suna faruwa a jikinka, kuma ya ka ƙi ka tsaya ka fahimci kanka, ko kuma ma ka fahimci me yake damunka, balle har ka je ka samu masana ka tambaye su. To, wannan yakan taimaka gurin sa matarka kankin kanta ta fara raina ka, tunda me ba ka iya gamsar da ita. Shi kuma aure dama ana gina shi akan me? Akan soyayya, kuma soyayya tana kai mutum ga dai zuwa ga saduwa, inda hadisi ya zo cewa annikahu wal jima', aure shine saduwa. To, idan ya kasance baka da lafiya, baka da yadda za a yi ka iya gamsar da iyalinka, to kaga akwai matsala a ciki kenan. Sannan wannan matsaloli da namiji yake fuskanta, sanyi da ake ta yawan faɗa, sanyi ciwo ne shi kansa mai zaman kansa wanda yake kama glands ɗin jikin mutum, tare da kuma jijiyoyin gaban ɗa namiji na ɓangaren dorsal vein and dorsal artery, wanda idan ya yi ƙarfi to yakan iya taɓa masa ma bloodstream ɗin shi, wato jijiyoyin jini da kuma ƙwayayen cikin jinin wanda ake kira da blood sexes, da kuma abin da ya shafi ɓangaren red blood cells, da kuma ɓangaren abin da ya shafi ɓangaren white blood cell, wato fararen ƙwayayen jini da kuma jajaye, da kuma jajayen jini wanda suke ɗauke da ƙwayaye na haihuwa, su ne blood sexes. To, wanda idan ya kasance an samu wannan matsaloli, to suna taɓa maka dukkanin wasu abubuwa a cikin jikinka idan ya ƙarfi. Amma mu sani cewa sanyi da ake ta magana cewa kowace matsala da an yi magana ta ce sanyi, a zahirin gaskiya a wani lokacin ba sanyin ba ne, sai dai ya kasance sanyin ya zai turo da ciwon ya kuma ƙara ingiza wannan ciwon. To, wannan shine ɗan takaitaccen bayanin da za mu yi, wanda ya kamata a ce a matsayinka na ɗa namiji wanda kake alfahari da kanka a kowane lokaci, in ka fito waje kuma ya kasance ka koma gidanka ba ka iya gamsar da iyalinka, to wannan kuma yana ganin cewa abun kunya ne, saboda ita larura duk Ubangiji ne yake haifar da mutum, kuma amma an wajabta maka ka je ka nemi magani a gurin masana. Fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Wanda kuma za ka ga wani ya zo yana kuri, amma idan ya je gidansa baya iya kuma wani abun arziki, baya iya wani abun kirki a gurin iyalinsa. Iyalin nashi ma hasali ma su raina shi. To.
Wanda a zahirin gaskiya mata a wannan lokacin ba kuɗi suke buƙata ba, ba karatunka suke buƙata ba, ba kuma wai kai ka ta ba su abinci ko jin daɗi ba, a'a. Abin da suka fi so in sun samu wayancan ka gamsar da su, zance na gaskiya. In sun samu wayancan abubuwan ka gamsar da su, shine za ku zauna lafiya ba tare da ta raina ka ba. Dukkanin wani abu da za ka ba ƴa mace na jin daɗi na duniya, idan har ba ka iya gamsar da ita yadda ya kamata, to gaskiya in na ce a banza kake a gurinta ban yi laifi ba, ko kuma ba ta ringa ganin darajar ka yadda ya kamata ba. Kuma mace in bai wasa wata rana za a rinƙa hirarka gurin su kansu ƙawaye da sauran abin da kuma ba a rasa ba. Sai dai za a gani a wannan lokacin mata masu jajircewa ta kai ta kawo, mace in ta san me take takan iya zuwa ta nemo wa mijinta maganin ƙarfin maza, saboda ta san cewa ci gabanta ne, ci gabansu ne gabaki ɗaya. To wannan shi ne ɗan takaitaccen bayanin da za mu yi akan matsaloli na ɓangaren da abubuwan da suke faruwa a cikin al'umma, wanda kuma ana samun bayanai, wanda kuma ana kiran mu ana mana tambayoyi, ana neman fa'ida. To abin da kuma za mu ɗora a cututtuka sun samu ci gaba, zance na gaskiya. Ba wai ka a wannan lokacin da ake ta cewa sanyi sanyi, to cututtuka na ɓangaren sexual intercourse, na ɓangaren saduwa, su wannan cututtuka suna zama transmitted. Ciwon da yake jikin matarka, in matarka tana da cututtuka wanda suke na ɓangaren STD da ɓangaren PID da ɓangaren STI da ɓangaren chlamydia, wannan suna ake kiransu da ɓangaren irritable vagina, wato vaginitis, cututtuka da suke damaging na gaban ƴa mace, wanda alamun da namiji zai iya ganewa ko kuma ita mace a kankin kanta ta gane shine fitar farin ruwa na farko kenan, da kuma fitar ruwa mai wari daga gabanta, sannan kuma da dryness, wato bushewar gaba, da kuma loss of libido, ƙarancin ni'ima, da kuma ɗaɗewar gaba, da kuma spot na ɓangaren fitowar wasu ƙuraje mutsi-mutsi haka, ko kuma a wani sa'in manya-manya wanda suke ɗigo ruwa. Sannan kuma ana samun rashes haka, tsatsagewar gaba a gaban ƴa mace. To lokacin da aka ce ka yi noticing wannan abubuwa a jikin matarka, to fa kai ma idan baka kiyaye ba, to za ka iya ɗaukar wannan ciwon. To shi yasa idan har mutum zai karɓi maganin sanyi ko wasu maganin cututtuka, to kafin ka anshi maganin ya kamata a ce ka yi mai magani tambaya, ko kuma shi ita kanta iyalin naka ka yi mata tambaya. In baka ga wani abu na zahiri za ka iya gani da idonka ba, to ke ya akwai wani abu da yake faruwa? In ta gaya maka, to kamata a ce ka sha magani, ita ma ta sha magani, kuma ku ƙaurace wa junanku na ɗan tsawon wani lokaci, kamar ko sati 1 ko kwana 5 ana amfani da magani. Saboda in baka ba kullum za ka ringa yin asara. Za ka zo ka je gurin mai magani ka siyo magani da daraja da tsada, ka sha ka warke da ciwon ka, sannan kuma in ka ƙara koma iyalinka ka ga ciwon ya ƙara dawowa. Saboda me? Ciwon maybe ita ta sa maka shi ko kuma kai ka sa mata shi, dama ana samun haka. To lokacin da aka ce ba ku sha magani both side ɗinku ba, to ba za ka ringa ganin fa'idar maganin yadda ake so ba. Ta haka ne za ka ce ai ka sha magani mai inganci ka samu lafiya, amma kuma daga baya ciwon ya ƙara dawowa. To gaskiya wannan rashin shan maganin a tare tare da iyali yana daga cikin abin da yake taimakawa. Wanda kuma su kansu a matsalolin da ake samu ta ɓangaren mata tana faruwa ne ta ɓangaren maza. Mace takan samu kanta a cikin larura kuma ta nemi ɗa namiji ya siya mata magani, amma sai ya ƙi ɗaukar abin da muhimmanci. Wanda kuma in ta gyaru kai ma kaman ka gyaru ne, in ta zauna lafiya kaman ka zauna lafiya ne. Wannan abun kuma ban faɗe shi ba without references, tunda ni likita ne wanda nake duba kowane ɓangare, na ɓangaren andrology maza da kuma ɓangaren gynecology. To wannan ƙorafe-ƙorafe muna samun su a gurin mata. Mace za ta zo ta gaya maka cewa ga ƙorafinta, ka gaya mata kuɗin magani, amma ta je ta dawo ta ce mijinta ya ce ba zai bata wannan kuɗin, ko kuma ya ɗauko, in ka ce mata 3,000 ko 5,000, sai a ɗauko 500 ko 1,000 a wulaƙance sai a bata. Wanda na sha samun irin wannan kyasa-kyasan, wasu ma idan ka ɗauki maganin dole ka ba su kyauta saboda kana so ka taimaka musu don a samu zaman lafiya. To wannan a wannan lokacin ba wai buƙatar ƙara aure ita ce buƙata ba. Ka tsaya ka gyara abin da kake da shi tukunna a gidanka tukunna. In za ka gyara abin da kake da shi, wallahi matarka ta ishe ka. In dai don buƙatar wai saduwa ne, ka sadu da iyali ka sami biyan buƙata, in matarka ta gida ka tsaftace ta, in dan wannan ne ba za ka ƙara aure ba. Sai dai in kana ra'ayin ƙara auren ka auri mata ta biyu, ko kuma a'a, buƙatar ka ta fi ta mace ɗaya, wato ƙarfinka ya fi na mace Guda ɗaya ko guda biyu ko guda uku. In dan wannan ne, to za ka iya ƙara aure. Amma in har za ka tsaya ka tsaftace kanka kuma ka tsaftace matarka, ka bata kulawa, dukkanin wasu abubuwa, ku ringa samun farin ciki kai da ita, to insha Allahu ba za ka ringa yin ƙorafi a kai ba. Ko a kowane lokaci muna musu nasiha, muna ba su shawari akan cewa a ringa tsaftace al'aura, saboda dukkanin wani abu baya yiwuwa sai in wannan gurin a tsaftace yake. Ai shine sa'ukum harsul lakum fa'atu harsakum anna shi'tum wa qaddimu li anfusikum. Sai idan mace tana da cikakken lafiya, kai zaka iya zuwa kai wa qaddimu li anfusikum, ku samu gamsuwa ga baki ɗayan ku tsakanin kai da ita. Amma idan ba lafiya, ta yaya harkar za ta yiwu ta ɓangaren ko kuma ta ɓangaren ta? Haka kai ma in baka da lafiya, ka samu cuka na ɓangaren balanitis, wani ciwo ya fito a gaban ka ko ƙurji, wani sa'in ciwon ma ya ƙarfi hakan kaciyar mutum yakan iya yankewa ko ya tsage. Ta yaya za ka samu? In ita ma gabanta akwai wani ciwo a jiki, a al'aurarta, ɓangaren vagina, na ɓangaren rashes ko tsatsagewa ko bushewa, ta yaya za ka iya samun gamsuwa a wannan ɓangaren? To don haka abin da nake ba mu shawara a wannan lokacin, in za mu yi amfani da magani, in dai mun tsaya mu ringa tsaya, in za mu karɓi magani ma a wani lokacin, mu ringa tsaya kafin ma mu tambayi mai magani, mu tambayi iyalinmu wani hali suke ciki, zance na gaskiya. Sannan kuma idan sun zo mana da buƙatar za su yi amfani da magani su siya, to ya kamata mu ringa tsaya musu a kai kuma muna karɓar abin da muhimmanci. To wannan shine ɗan takaitaccen jawabin da za mu yi. Sannan kuma game da wannan matsaloli da suke addaban mutane a wannan lokaci na ɓangaren musamman matsalar rashin ƙarfin maza na low manpower da ake samu da saurin kawowar da kuma ƙanƙancewar gaba da kuma iya wannan watery sperm na ɓangaren tsikewar ruwan maniyyi. To akwai wani haɗaɗɗen haɗi na musamman wanda Allah ya yassare mana shi kuma muka haɗa shi, wanda kuma mujarrabin ne, wanda kuma insha Allahu in dai gurin ƙarfi ne mutum yake buƙata, to in yi amfani da wannan zobe, to insha Allahu muna tunanin cewa in Allah ya yarda ya dace da jininka, shi wuyarta bai dace da jininka ba. Kada ka aka ce an gaya maka magani ko ka karɓa bai maka yadda kake so ba. Shi in Allah ya sa sa'a ne, in Allah ya sa ya karɓi jininka, to wannan insha Allah in dai gurin ƙarfin maza ne, in ana yin awa 30 ko awa 20, in har ka ga gabanka ya kwanta, to ka cire wannan zoben. Amma in har baka cire shi ba, to insha Allah gabanka zai kwanta. In kuma matanka huɗu ne, to za ka iya tara da su a dare. In kowace awa biyar biyar za ka yi ko 10, to gabanka ba zai kwanta ba sai in ka cire wannan dan ra'ayinka ko kuma kai ka gaji. Amma in wajen ɓangaren man power ne, to insha Allahu wannan insha Allahu kukanka ya ƙare, in Allah ya sa fa ya dace da jininka ka karɓa insha Allahu. Don haka ga dukkanin wanda yake buƙatar wani ƙarin bayani ko yake buƙatar wannan dafa a wannan fa'ida mai ƙarfi wadda kuma mujarrab ce, an jarraba ta sosai kuma tana yi, to insha Allahu sai mutum ya tuntuɓe mu a number waya kamar haka, ita ce 080 90 51 35 12. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Neman ƙarin bayani ko tambaya sai ya kira mu a number waya kamar haka 080 90 51 35 12. Insha Allahu dukkanin wata gudunmawa da ake buƙata idan an kira, insha Allahu za a samu. Wannan shine a taƙaice.
Idan an ji daɗin wannan bidiyon, danna like, sannan ka tura abokai don su ma su ƙaru. Yi subscribe domin samun sabbin bidiyo.